Ni'am ba. Wani ba zai gane ba, domin yana ganin kuɗin nan fa cu ne kuma da kwai. Akwai wani babban sarki daga cikin sarakunan musulunci, wani malami ya yi sa'an zuwa wajen shi, sai sarki ya ce, yi min nasiha. Sai ce maka nasiha? Sai ce to nasiha ta ta farko, yanzu ina so in tambaye ka, yanzu da za a hana ka ruwa, ruwa wannan wanda za ka sha ka ji kishin bala'i, ruwan nan a ce ba za a baka ba, kana tunanin da me za ka fanshi kanka a baka ruwa? Sai ce to me nake da shi da ya wuce mulkin nan? Ya ce mulkin zan bayar in fanshi kaina. Ya ce Allahu akbar, mulkin ka gaba ɗayanka kimanta bai wuce makwalwar ruwa guda ɗaya ba. Kaga makwalwar ruwa guda ɗaya ashe babban ni'ima ne, har ma ya fi dukiyar da yake da shi dawa da mulkin. Sai ce yanzu da za ka ji fitsari, a ce fitsarin ba zai fita ba sai ka fanshi kanka, kana tunanin da me za ka fanshi kanka? Ya ce to da ya wuce abin da ya wuce mulkin dai da dukiyata. Ya ce ka ga fitan fitsari kaɗai ya fi mulkin ka daraja, ya fi abin da ka tara dawa. Kuma wa ya baka daman shan ruwa? Shi ne wa? Allah. Wa ya baka daman fitsarin? To me kama Allah na tukuici? Eh, me ka sakan kama Allah da shi? Domin yanzu yadda ya kawo misalin makwalwar ruwa guda ɗaya ya zama shine ya fi darajar duk mulkinsa. Ni'imar makwalwar ruwa guda ɗaya ya fi darajar duk mulkin da yake da shi da kuɗinsa da kuma fitsarin da yake yi, wannan makwalwar guda ɗaya ɗin. To idan Allah zai maka wannan ni'ima, yana buƙatar menene a wajenka? Shine godiya. Godiya kuma ta hanyar da yawa, ta hanyar da ya dace. To shi yasa akan abin da ya shafi taimakon addini muna so mu jama'a nasiha, da kuma taimakon abin da ya shafi duk wani abin da ya shafi harka ce ta addini, za ka ga ana yin baya-baya. To shi yasa za ka ga abubuwa yadda aljannan fa da aka ce su Abubakar suka shiga da Umar da Uthman, wai ita fa muke fata mu shiga. Yanzu ko kai yanzu aka dan koka yanzu nan daga masallacin da aka ce to ga Abubakar can cikin aljanna, aljannan ku ɗaya ne, kai ma can zaka je, ba za ka dan ji kunya ba? Ba za ka dan ji kunya ba ka ce anya ko na cancanta? Yana da kyau mu kabu karatun tababu. Akwai ayoyi da ke cikin suratu Fatir, aya da Allah ya ce, Allah ya kawo wasu kasuwanci guda uku da ya ce idan mutum ya yi shi ba zai taɓe ba, shine ya haɗa shi a aya ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladzina yatluna kitaballahi, sai ce wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan mi, sai ce lan tabu liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Kaga kasuwanci na farko Allah ya ce innal ladzina yatluna kitaballahi, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah. An fahimta? Sannan wa aqamus salata, sannan su tashi su tsaye da sallah. Kaga an samu kasuwanci na nawa? Sallan kuma ba wai farilla kadai ba, har da nafila. Domin ka san mutanen mu matsalar su yanzu shine menene aka ce ai na wajibi? Nawa nawa ne idan an idar da sallah mutane suke iya tashi su yi nafila? Nawa nawa ne in sun koma gida suke iya tashi cikin dare su gaya ma Allah bukatun su yi sallah? Ba yi. A'a, tunda dai hatta tasbihin nan ba da ake gagara yake a cikin sallah. Ana idar da sallah subhanallahi da istighfar nan wani ma gagarin take. Ba dai an ce sallah ita ce wajibi to yayi, wanda ba sai yayi ba. Ko azumi da aka ce ai sai ka ji mutum yana tambayar cewa akar maka Allah, wanda azumin sunna ne ko farilla ne? To kana ji ana wannan tambayar ka san ba yi za a yi ba. An fahimta? Shi yasa wasu malamai suke tambaya cewa da wanda ya bauta ma Allah dan kwaɗayin rahamarsa, dan kwaɗayin rahamarsa, da wanda ya bauta ma Allah dan tsoron azabansa, wanne yafi? Wanne yafi? Shi wannan ya bauta ma Allah ne saboda kai aljannan nan fa an ce fa akwai kaya, bari mu dage. Shi kuma wannan in ba dan jahannaman nan billahi lazi ba zai ba.
An ce akwai jahannama tana da linzami guda 70,000, ga mala'iku 70,000 so 70,000 da janta. Ita yake haguwa kawai yasa yake sallah. Inda za a waye gari a ce to jama'a, wanda ya ga dama dai ya sallah zai shi aljanna, amma da wanda bai yi ba dai to ba wutar jahannama, ba za su yi ba, ba za su yi ba. To yanzu da wanda yake bautan Allah saboda tsoron azabarsa da wanda yake bautan Allah saboda kwaɗayin rahamarsa, wanne fi? A'a, wanda yake bauta Allah saboda kwaɗayin rahamarsa, mai tsoron azaba. To kuma Allah ya ce wa kafuli wala takshaw atakshawnahum wallahu ahaqqu me an takshaw. Kuna tsoron su ne, to Allah ya shi cancanta ka ji tsoron sa. Akwai wanda yana zubar da hawaye saboda wa wannan jahannamar idan ya ji an ambace ta cikin Alkur'ani. To yanzu ya za a yi? To sai ka hada da kabiyan, shine tsira, shine ar-ragabatu war-rahabatu, kwaɗayin rahamarsa da tsoron wa. Domin duk wanda yake duk inda ka karkata matsala ne. In ka karkata wajen kwaɗayin rahama kawai ka manta da wa azaban, matsala ne. In ka karkata wajen tsoron azabansa kadai ba kwaɗayin rahama, nan ka gama shi ma matsala ne, saboda ka yanke tsammani daga rahamar Allah. An fahimta? Ana buƙatan a raba biyu tsakanin alkhawfu war raja, tsoro da kuma tsoron azaba da kuma fatan rahama. Kamar yadda Allah ya faɗa kan Annabi Zakariya cikin Suratul Anbiya. Allah ya ce wa Zakariya iznada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisin. Allah ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaba wa kanu lana mi khashi'in. Su Annabi Zakariya, Allah ya roki Allah ya bashi haihuwa. Sai Allah ya ce to, sai aka bashi Yahaya, matar shi ba ta haihuwa, sai aka bata, sai ta koma tana haihuwa. Allah ya ce dalilin da ya sa maka karɓa musu wannan addu'an, innahum kanu yusari'una fil khairat, su kasance suna gaggawa wajen aikatawa aikin alheri. Sannan wa kanu yad'una nami ragaban wa rahaba, sun kasance suna kiran mu a yayin da suke fatan rahaman mu da kuma tsoron azaban mu. Haka ake so ka hada su daga biyu. To kaga wanda ya karkata zuwa ga tsoron azabar Allah kadai ba fatan rahamarsa, to zai samu matsala, saboda zai ma Allah mummunan zato. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa kar ku mutu face kuna kyautata zato gawa ga Allah subhanahu wataala. Wanda kuma ya karkata zuwa ga rahama kadai, to kaga shi ma nan ma akwai matsala. Su ake ka hadawa duka biyu. Wannan duka yana daga cikin bayani. Sai ce wa anfaqu mimma razaqnahum sirran mi wa alaniya. Sannan suke ciyar da abin da Allah ya azurta su da shi cikin sirri da bayyane. Domin akwai ibada ta ciyarwa wanda za ka yi shi ba kowa ya sani ba, akwai ta bayyane, duka yana da fa'ida. Akwai wanda zai yi shi a bayyane ya fi fa'ida ma, saboda mutane su yi koyi da shi. Akwai wanda zai yi shi a sirrance ya fi fa'ida, saboda ya kiyaye kare ya riya. Ina fata jama'a sun fahimci wannan abin da kyau. Sannan idan muka koma cikin Suratul Saffi, Allah subhanahu wata'ala ya kawo wani bayani da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambaye, suke cewa menene mafi falalan aiki a wajen Allah? Sai Allah ya saukar da wannan aya: ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin mi tunjikum min azabin alim. Sai ce tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi, sai ce bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai ce yaghfir lakum zunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn zalikal fawz al-azim wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, hal adullukum ala tijaratin, shin ba na nuna muku wani aiki, wani kasuwanci ba, wani hannun jari da za ku sa, wanda wannan hannun jarin da za ka sa tunjikum min azabin alim, za ta tsiratar da ku daga azaba mai tsanani. Allah ya ce na farko akwai tu'minuna billah, shine ku imani da Allah. Imani babu shirka a cikinta, babu bid'a, babu riya. Wa tu'minuna billahi wa rasulihi, da manzansa.
Sannan watu jahiduna fi sabilillahi, sannan ku yi jihadi. Sai ce me? Fi sabilillahi, a hanyar Allah, bi amwalikum, da dukiyarku. Kaga ashe dukiya tana daga cikin ahammun ni'am wanda zai kai ka aljanna. Bi amwalikum, sai ce me? Wa anfusikum, wanda yake nuna maka ba dukiyar kaɗai ba ne, da kawunanku. Domin akwai abin da kai baka da dukiya zaka yi shi. Ina fata an gane. Wa amwalikum wa anfusikum, sai ce fi sabilillahi, ulaika zalika khairul lakum, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamu. Wannan shine yafi muku alheri in kun kasance kuna sani. Wannan ayar ta sauka. To idan kuka koma cikin surar can gaba da Allah ya faɗa kan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila, wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila, ya aya take ne da ya ce man ansa ya ayyuhal ladzina amanu kunu ansarullah kama qala mi Isa ibn Maryama lil hawariyina man ansari mi ila Allah, qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Sai Allah ya ce fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila, sai ce wa kafara ta'ifa, fa ayyadna allazina amanu ala aduwwihim, Allah ya ce fa asbahu zahirina. Wannan ayar da ta sauka da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, kunu ansarullah, ku zamanto bayan Allah, mataimaka Allah. Na farko sai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, qala al-hawariyuna, sahabban Annabi Isa suka ce nahnu ansarullah, ai mu mataimaka Allah ne, mun ansa maka kiranka. Shikenan fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila, sai wasu shashi daga cikin bani Isra'ila suka yi imani, wa kafara da'iba, wasu kuma suka yi imani. Allah ya ce fa ayyadna allazina amanu ala aduwwihim, sai muka yi ƙarfafa waɗanda suka yi imani kan maƙiyansu da suka yi.